My husband.
Hello? Hello? My close.
Zee Pretty ta yi aure ba shiri. Asirin Ganduje ya tonu, an bankaɗo odiyo yana shirya wa Tinubu gadar zare. Wato wata zanƙaleliya kuma fitacciyar jarumar Kannywood wanda aka fi sani da Zee Pretty ta yi wuf ta shiga daga ciki ba tare da an ankara ba. Wato dai Zee Pretty ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai masu tashe, wato 'yan matan Kannywood kenan, wanda a yanzu haka tauraruwar ta ke gab da haskawa, wanda daga bisani kuma a shekaran jiya nan aka fara ganin wasu hotuna da kuma bidiyoyi a shafinta na TikTok da na Insta, inda mutane suka fara cece-kuce akan cewa ko za ta shiga daga ciki ne. Kana kuma sai a jiya ne aka ga ta saka bidiyo na ɗaura aure wanda ta ce alhamdulillah, ta gode wa Allah. Kana daga bisani kuma ta ɗora wasu bidiyoyinta na sakun lalle, wato inda wani event ne ake yi wa amarya wadda za a dinga yi ana shashafa mata lalle da sauran kayan ƙanshi domin a shirya ta a kai ta ɗakin mijinta. Wanda wannan abun da ya faru ya ba wa masoyan Zee Pretty mamaki, domin ko ba a taɓa tsammanin cewa za ta yi aure ba, saboda kamar yadda kuka sani irin aurarrakin da aka yi a kwanakin baya, irin su auren Ummi Rahab da Lilin Baba da kuma wannan yarinya wadda ta yi tashi, wato matar mai shadda da shi mai shaddan kansa. Ai kun ga irin wannan aure an yi ta ɗauki ba daɗi gurin yin hotuna a sa a social media. Amma sai dai wannan karan na Zee Pretty sai ya sha bamban, domin ko ta shammaci mutane ainun gurin ganin ta killace abunta cikin sirri, wanda in ya so daga baya in kuma ya kankama sai ta bayyana auren. Amma sai dai kuma mutane na ganin kaman abun da ya sa ta ƙi bayyana aurenta da wuri saboda irin yadda ake kallon 'yan matan Kannywood akan mutane da ba su da wani mutunci, domin tana tsoron kar ta ce za ta yi aure ta nuna angonta. Kana kuma daga bisani wasu munafukai maƙiyanta a masana'antar su je su yi munafurci gurin ganin sun hana ta ta yi auren. Wanda yanzu za mu kawo muku wannan bidiyoyi dai da aka yi na Zee Pretty na aurarrakinta, daga kan ɗaurin aure zuwa sakun lalle da kuma inda ta yi bidiyo da angon nata. Sai ku gane wa idon ku domin ku ma masu sauraro ku sha kallo ku more.
Salamu alaikum. My husband.
How are you?
I'm fine.
Insha Allah ya rana mallake ki.
Haka ne.
Na ƙara kare mu da sharrin maƙiya.
Amin.
Na roƙon Allah ya sa mala'ikun rahama su saboda kare mu daga farkon wannan al'amari da ƙarshe. Allah ya ƙara danƙon soyayya da ni da ke.
Oh.
Allah ya sa za mu daga farkon rayuwa ƙarshe babu wani matsala, kuma Allah ya ƙara kare mu da sharrin maƙiya.
Amin.
Na ɓoye da na bayyana.
Amin.
I love you so much.
I love you too.
Barka da dawowa. Yauwa masu sauraro, bayan ganin wannan bidiyo da kuka yi na auren ita wannan jaruma Zee Pretty, lalle na san kun ƙaru da wani abu kuma kun ƙara ganin wasu abubuwa na ban mamaki. Abubuwan da kuka gani shine, in ma kun sani ko kuma ba ku sani ba, manyan labarai za su bayyana muku komai a bayyane. Wato dai kun kalla yadda abun ya kasance cikin tsari ba tare da bidiyo'i da yawa a auren ba. Na biyu kuma shine ta yi abun na gargajiya wanda kuma ta yi abubuwan al'adar Hausawa ba tare da ta saka al'adar Turawa maƙiya addini ba. Sannan in kuka lura da abun, ba a yi wani abun batsa ko abun nuna tsiraici da sauran abubuwa kamar yadda ake yi a wasu aurarrakin Kannywood ɗin ba. Kana mafi muhimmanci kuma na uku, wato daga ƙarshe, abin da Zee Pretty ta yi shine har izuwa yanzu babu wanda ya ga hoton angonta ko bidiyon angonta, babu shi. Wanda wannan mun yi tsammanin wani mataki ne wanda Zee Pretty ta ɗauka saboda irin matsaltsalu da ake samu a Kannywood na 'yan mata, ƙawayenta za su iya zuwa su yi backstabbing ɗinta, wato su mata yankan baya, su mata munafurci, a zo a fasa wannan aure. Wannan ne dalilin da ya saka muke hasashe abin da ya sa kenan Zee Pretty ta ƙi nuna hoton angonta, wato masoyinta wanda ta aura, sai dai ta yi bidiyo ta nuna sun riƙe hannun juna, amma ba ta yarda ta nuna hotonsa ba. To lalle wannan abu ya ɗau hankali sosai, domin ko mutane suna ta mamaki kan yaya aka yi. Wanda mutane da yawa suna ganin wannan dalili, sannan kuma abun da ta yi lalle ta burge, sannan kuma ta ɗau matakin da ya dace na ganin ta daƙile duk wani matsala da zai faru a tsakaninta da mijinta. To sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya kare ya tsare su daga sharrin masharranta, amin. Sai kuma wani audio da ya fito shafukan sada zumunta a jiya-jiyan nan na inda aka ji muryan Ganduje ya bankaɗo wata magana inda yake ƙoƙarin shirya wa Tinubu gadar zare. Lalle Gwamna Ganduje ya yi waya da wani mutuminsa wanda yake kira da wansa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a social media, inda suka tattauna akan matsayin siyasa, inda yake zargin Tinubu da kada su a zaɓe, wanda yake ganin laifin Tinubu ne ya saka suka faɗi a zaɓen Kano, inda aka fafata tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, wato su Kwankwaso da yaronsa Abba Gida Gida, da shi kuma Ganduje na jam'iyyar APC da yaronsa shi ma Gawuna. To dai barka dai masu sauraro, yanzu za mu kawo muku odiyon domin ku kalla, ku gane wa idonku kuma ku ji da kunnenku yaya hirar su Ganduje ta kasance.
Hello? Hello? Michael sai. Ina gajiya? Na gida ayyuka.
Alhamdulillah, ya Abuja.
Wallahi ga ta kamar shigo.
Da madalla, madalla. Gari Kano ya cika da surutu.
Ai kuma sai na gaya maka maganar nan, kace mun ba gaskiya ba ne ba zan ce. Na ce maka ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Kace wata magana ma an yi ta ai sai kai ta mamaki, ta yaya za a yi kaza a yi kaza, ce maka to shi kenan, na yi na ƙyale.
Eh to ai ko da ma na yi duk dai ka ba abin da za mu iya yi wani abu ba kai. Ko ba haka ba?
Eh, amma a lokacin haka iya magana da shi ai. You can call him, you can call him, talk to him.
To ce da shi ne. Ai ba abin da zan iya cewa. Dan ina ganin Kwankwaso is his alternative for us, ai ba damuwa.
Kai ga haka wannan ba za ta wannan kam kai ka san ba za ta yi kawai dai.
Tun da dai ba mu da dan ba mu da gwamnati.
Kuma saboda kai ai da za ka zo ran Alhamis dai ka ce ko.
Kuma saboda ita ne ma muka rasa gwamnati ne da
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba. Kawai dai ka yi haƙuri sai ka zo.
Ai kamata yi in zai gan shi, kamata ya yi mu ma ya kira mu. Ko ba gane ba. Ko symbolically.
Hakan sai ka dai haƙuri. Ka yi haƙuri. Allah ya kawo ka lafiya.
Kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne.
Gaskiya ne. Gaskiya
Duk wani calculation da yake yi,
A very wrong calculations.
Duk wani calculation da yake ba a nan take ba.
Ai ba nawa ba a nan duk ba na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai. Kowa zai ji tsoron hidimai.
Kuma wannan mutumin nan ya suka yi da Jonathan. Jonathan fa aiki bai ba shi ya zo ba aikin ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corruption sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma dan an hana shi corruption din ne ma fa.
Na eh.
Ba wai dan his clean ba ne.
Me kawo magana clean, Alaji? Ai maganar kyauta dai ba kyauta ba, amma dai kai haƙuri ka bari dai in ka zo. Mun fara maganar da da shi gaskiya ya kira ni muna magana da shi, na ce mishi kafin ma magana da kai, na ce to tsakani ga Allah, Mr. President, baka kyauta ba. Shi mani what have I done again? In ce gashi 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 gashi. Ya fara mini explaining ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, SLS ne ya yi waye tsiro shagori waye kaza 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 kaza. Da ce to ya kira ka yi magana da kai? Ya ce bai ba. Ya ce mishi yana ganin waɗannan abubuwan zai anyway sai dai ka zo ka san magana waya yadda take. Allah ya kawo ka lafiya. Ba dai kai dai kai shiru yadda kai gwada maturity in ka don't say anything, kai shiru ka rabu da abin nan.
Labarin kuma da security suka bani, wai suna so a yi scuttling wannan shari'ar.
Eh, duk akwai wannan game plan din, amma dai wannan ai kai ko kaga ai ba ikon shi ba ne ba. Ikon ka ne ko?
Tunda yake ina riƙe abin da yake mana rikon sa kai na kashi.
An kan da Allah ka bari ka debo wannan magana, na ga ma ba magana waya ba ta da kyau, ka dai bari gobe idan ka zo jibi. We'll sit down kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan maganganu an za mu kira shi. Sorry da Allah.
Haka ne.
To yawwa, sai mu zauna in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi.
Shi yaushe zai dawo ne?
Wallahi gaskiya ban sani ba. Ban sani ba wallahi. Dan ɗazun ma dai kusan kamar dai mun yi maganganu haka ba dai daɗi haka ni ma dai I show him my anger.
To ba komai.
Sai ka zo, Allah ya kawo ka lafiya, ba damuwa. A yi haƙuri da Allah.
To ba damuwa, ba damuwa.
Barka da dawowa. Masu sauraro, mun san kun ji dalla-dalla, daki-daki wannan hira yadda ta faru. Sannan kuma kun gane abubuwan da kuka gane a ciki. Kana daga ciki akwai darussa da dama da ya kamata mutane su gane. Komai tsawon mulkinka kuma komai tsawon rayuwarka akwai ƙarshe. Sannan kuma abin da ka shuka shi za ka girba. Lalle wannan faɗuwa da jam'iyyar APC ta yi a jihar Kano yana mugun ci musu tuwo a ƙwarya. Domin yanzu haka ba sa iya bacci kuma ba sa cikin sukuni, wanda hakan ya janyo ɓacin rai da kuma tarzoma da kuma rashin samun natsuwa a zukatun wannan jam'iyya. To lalle jama'a sai a kula, domin ko a rayuwa akwai nasara akwai faɗuwa, sannan yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Da fatan Allah zai mana mai kyau kuma Allah zai ba mu shugabanni na gari. Amin. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.